وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta kyau. To azumi dai yana tafiya kuma kwanuka suna karewa, kwanuka suna karewa, azumi yana tafiya. Kuma a falalar azumi dai gama gari ce, duk duniya kowa ya sani. Kamar yadda ka san Fatiha da Kitabi ba a gajiya da ita, haka ma falalar Ramadanu ba a gajiya da shi. Akwai hadisin Imam al-Baihaqi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: inna lillahi azza wa jalla fi kulli lailatin min Ramadana 600,000 atiqin. Kullum idan rana ta faɗi, Allah yana ɗiyauta mutum 600,000 wanda laifinsu ya cancanci a kai su wuta, amma sun ci alfarmar watan. Na ga mutanen gwamnati, idan aka zo 1 October, ranar da Najeriya ta sami 'yancin kai, sai a ce an yafe wa 'yan kurkuku da yawa. Ba wannan musulunci dai shi ya fara gwada wannan. Wannan siyasa ce, amma wannan musulunci ne. Allah ne tabaraka wa ta'ala yake wa bayinsa rahama. Allah ka sa muna cikinsu. Fa idza kana akhirul yatim, idan ƙarshen watan Ramadani ya zo, a taka bi adadin man maza, wannan duk dare mutum 600,000. Idan aka ce an ga wata yau, gobe sallah, Allah zai ninka waɗanda ya gafartawa daga Ramadanu zuwa wannan daren na yau, zai ninka ya kuma ninkawa ya kuma ninkawa. Allah kai mana gafara. Idan aka yi dace, Allah ya maka baiwa ka shiga cikin wannan, to ka samu kyakkyawan arziki. Allah ya bamu. Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: inna lillahi ta'ala utaqa'a fi kulli yawmin wa lailatin. Allah tabaraka wa ta'ala yana da ‘yantattun bayi. Wannan ba magana mutanen kirki ake ba, a'a, wanda suka yi laifi suka yi istighfari, Allah kuma ya duba akwai abin da suka yi na alkhairi, bari a yi musu sakamako. To Allah tabaraka wa ta'ala zai dube su da idan rahama ya kuma gafarta musu. Kuma dukkanin wanda ya azumi, lokacin da ka zo buɗe baki, daga hannu ka yi addu'a, in Allah ya yarda ba za ka sauke hannunka ba, Allah sai ya amsa maka. To ko da ba Ramadanu ba, Allah yana jin kunya bawa ya daga hannu ya ce ya Allah, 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 ba wani ba, Allah ya dawo da hannunka banza? A'a, in baka ga abin ba yau, za a gan shi gobe. Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, hadisin Imamu Turmudi da Ibn Khuzaima, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane guda uku la turaddu da'awatuhum, idan sun yi addu'a Allah baya mai da addu'ar. Mutane guda uku: as-sa'imu hatta yufdira, mai azumi har sai ya yi buɗe baki. Kana azumi, abin da kake gaya wa Allah, Allah, Allah yana jinka kuma zai amsa ma. Wal imamul adilu, shugaba adali, shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, gwamna, mataimakin gwamna, sanata, rep, sarki, alƙali, a sarki, hakimi, dagaci, har mai unguwa, tunda shugaba ne na anguwa, idan adali ne, ba shi zai kirawo ka ya baka kuɗi ka yi addu'a ba, shi zai maka addu'ar.
Saboda addu'ar adalin shugaba Allah yana amsawa. To yanzu mu muke sawa su yi mana addu'a ko mu suke ba kuɗi mu yi musu addu'ar? To adalin shugaba, wadda wata mazalum, da addu'ar wanda aka zalunta ya ce Allah ya isa. Babbar magana, wannan babban haɗari ne, ka zalunci mutum, watakila kuma kai shugaba ne, ƙila ƙuri'arsa ce ta kai ka kan wannan kujera, sai ka zalunce shi ko ka zalunci talakawanka, suka ce Allah ya isa. Wannan addu'a Allah yana buɗe mata ƙofa tai sama. Allah ya ce wa izzati, na rantse da buwayata, la'ansurannaka walau ba da hin, wallahi sai na taimake ka ko bayan bayan. Karka yadda kana mai mulki talaka ya ce ma Allah ya isa, kuma Allah ya san ba ta ƙarya yake ba, a'a, ka zalunce shi. To Imam Ahmad ya ruwaito wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi yana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana gafara fi awwal lailatin min shahr ramadana. Allah yana gafara farkon dare na watan Ramadanu ga kowace ƙabila, kowace ƙabila Allah yana musu gafara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fulani, ya wane, duk waɗannan Allah yana kiran su, yana yadda suke kiran Allah haka Allah yake kiran su. Amma kafiri da munafiki baya samun wannan. Abdurrahman dan Auf, Allah ya kara mar yadda, ya ce hakika Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ambaci falala ta watan Ramadanu. Ya ce man kama Ramadana imanan, wanda ya tsaya ya yi azumin Ramadanu, Allah ya taimake ka na filfilin nan ko sadaka ko na aikin alkhairi kai cikin watan azumi, kharaja min zunubihi ka yauma waladatu ummuhu, ka fita daga zunubanka kamar nan mahaifiyarka ta haife ka, ba komai a kanka sai dai haƙƙin mutane, to ka nemi su yafe maka, sannan kuma Allah ya yafe ma, amma tsakaninka da Allah garau. A wata ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya faranta muku watan Ramadanu, ku yi azumi cikin watan, wasanantu lakum qiyamahu, ni kuma na sunnanta muku tsayuwa ku yi ibada cikin daren. Faman samahu wa qamahu imanan wa ihtisaban, wanda ya tsaya da nafilfili da ayyuka na alkhairi, kana mai imani, kana mai neman ladan Allah, ka fita daga zunubanka kamar nan mahaifiyarka ta kawo ka duniya. Amru, Allah ya ƙara mara da ɗan Murata Aljuhani, ya ce wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulallahi, yanzu ka ban labari, in na yadda Allah ɗaya ne, kai kuma Allah ne ya aiko ka, na yi salloli biyar, na yi azumin wata Ramadanu, na ba da zakka a dukiyata, ya Rasulallahi, na tsaya na yi tsayuwar dare, menene matsayina? Sai Annabi ya ce kana tare da siddiƙai da shahidai da mutanen kirki ranar tashin alƙiyama. Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, a hadisin da Buhari da Muslim suka ruwaito, Annabi ya ce man kama lailatul qadari, wanda ya tsaya yayi ibada daren lailatul qadari. Allah ya ɓoye daren domin mu yi ta lalibe Har mu yi dace da daren ma ba mu san mun yi dace da shi ba, har mu samu gafarar, har Allah ya amsa mana addu'o'in, amma ban ma sani ba. Shi yasa ake so kowane dare ka yi, ka yi, ka yi, ka yi har ƙarshen daren. Kar ka ce sai daren 27. A'a, in Allah ya so yanzu ma sai ta yi, sai ya zama wannan daren ne ma sai Allah ya, Allah shine fa'alul lima yuridu, rahamarsa ne ake nema. To Allah ya gafarta masa zunubansa abin da yayi. Allah ke mana gafarar zunubanmu. ‘Yan uwa, mu yi ƙoƙari kamar yadda malamai suke ta gaya mana a wannan goma na ƙarshe, mu yi ta ƙoƙari, kuma kada mu yadda watan ya ƙare ba mu yi abin da Allah zai mana gafara ba. Abi Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce man afadara yawman min Ramadana, duk wanda ya ci a rana guda ta watan Ramadanu, watakila shakiyin gari ne kai, bari ka gudawa mutane ma ba za ma kai azumin ba, ba da wani dalili da shari'a ta yadda ba, to azumin kwanakin duniya ba zai ishe ka ba. Ba an ce kai ɗaya ka karama 60 ba? To ai 60 ɗin za a kulle ma ƙofar wuta an za ka yi, za a buɗe ma ƙofar aljanna, za a ɗaure ma shaidanu, kuma nafila ka farilla, kuma in kai farilla ninki biyu. To in kai wasa da Ramadanu ka sha guda ɗaya, to azumin zamani gaba ɗaya in za ka yi bai kai wannan azumin guda ɗaya da ka bata ba. Amma duk da haka dai sai ka rama. Yan uwa, mu yi ƙoƙari don Allah da Annabi wannan azumi, musamman halin da muke ciki a yanzu na kunci da rashin lafiya da wahala da ba mu san inda muka dosa ba, da ba mu da wata mafita sai a gurin Allah. Mu rabu da kowa, ina maimaita mana, mu rabu da gwamnati, mu kama Allah. Allah a cikin muna cikin ciki ya rubuta arzikinmu, ya rubuta ajalinmu, ya rubuta kai ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne. Kuma yadda arzikinka yake binka ko yadda ajalinka yake binka, haka ma arzikinka yake binka. Ba wani wanda zai maka arziki, kowane ne. Ka tsaya fabtagu inda Allahi rizqa fa abudu wa shukuru la. Kawai dai muna cewa gwamna, ko mu ce minista, ko mu ce shugaban ƙasa, ko mu ce ciyaman, shine kawai a gabanmu. Amma wanda ya san Allah, ya dogara ga Allah, ba ruwansa da kowa. Duk abin da ya zo Allah. Allah yana cewa da za ku dogara ga Allah haƙiƙanin dogaro, sai Allah ya muku abin da yake wa tsuntsu ko fiye. Tsuntsu ya wayi gari da yunwa, amma kafin yamma ya dawo ya ƙoshi, har ma ya ɗebo ya kawo 'ya'yansa a sheƙa, ya ba su, ya ba su, ya ɗebo ruwa ya ba su, kuma ya tafi yawo. To da za ka dogara ga Allah, Allah sai maka wannan. Kun ga an firgita mutane, da mutane suka jin tsoron Allah, aka yi, aka yi, mutane suna wa Allah fito na fito, sai kanjamau, sai aka ce ga kanjamau, sai mutane suka bar zina ba don Allah ba, sai wani ya bar luwaɗi ba don Allah ba, kar ya ɗau kanjamau, domin an faɗa a radiyo, an maimaita, ba a warkewa. An haɗa baki da likitocin duniya cewa kanjamau ba a warkewa. Sai mutane suka bar zina ba don Allah ba. Sai kuma aka dawo, sai aka yi mana dabara da hikima, sai aka ce to idan har za ka yi, ka nemi kwaroro, ka je kemis ka sa wata roba a tsiraicinka ka yi. Sai aka lalata rayuwar 'ya'yanmu mata na musulmi. Idan yarinya za ta yi lalata, sai da ce to sai ka samo kwaroro fa don kar ta yi ciki. Sai aka ba 'ya'yanmu lasisin su zina, ba za su yi ciki ba. Sharri ne fa, kuna ganewa? Da muke kiwo, muna kiwon dabbobi, muna kiwon dabbobi, muna kiwon tsuntsaye, sai aka ce ga wata mura ta tsuntsaye.
Aka dinga kashe agwagi, aka dinga kashe kaji. Ko kun manta ne? Kuna da saurin mantuwa. Aka dinga kashe agwagi da kaji da tsuntsaye. Sai aka ce ga kuma mura dabbobi. Nan ma aka dinga kashe dabbobi, aka dinga kashe dabbobi, aka dinga kashe su, aka dinga kashe su. Sai aka ce ga wani ciwo kuma shi lasa. Nan ma aka fara, aka fara, aka fara, tafiya tana tafiya, da duniya ta cika da sabawa Allah, ƙasar Turai, ƙasar Larabawa, ƙasashen Musulmi, ina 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 ina. Sai aka ce ga corona, amma ba a san daga inda take ba, kuma ba a ganinta. Sai aka ce kowa ya yi sunkume, kowa, liman sunkume, ladan sunkume, na'ibi sunkume, mamu sunkume, kowa ya rufe nan. Da yake ba ma tsoron Allah, in Allah ya ce mu yi mun ƙi, mu bari sai mun yi. Sai aka ce to amma daina haɗuwa waje guda, ka zama tsakaninka da ɗan uwanka ko a gurin zama mita 2 ko mita 3. Sai ka tsane ni, sai na tsane ka. Sai aka ce idan an yi atishawa ma a iya ɗauka, ko tari. In mutum zai tari sai ya yi dabara, ina yi na kallo karo ni dinga haka. Da tafiya ta kai tafiya, sai aka ce kai, a masallaci ma a daina haɗa sahu. Kuma musulmi suka yadda, kuma annabi ya ce a haɗa sahu, a haɗa kafaɗa. Sayyidina Umar wajen gyara, radiyallahu ta'ala, wajen gyara sahu da haɗa kafaɗa, a nan wani ya kashe shi. Mazala yana tsayawa ya ga an haɗa sahu. Ba kwa yi sahu ba irin yadda mala'iku suke sahu. Wanda ne ya ga faritin 'yan sanda yadda suke sahu idan wani babba zai wuce, ko yana duba su, ko custom, ko immigration, ko civil defense, hatta irin ma 'yan agaji namu ko soja, wanda duk kaga yadda suke tsayawa suna haɗa tsayawa cak suna sahu, haka musulunci yake so kai sahu fiye da waɗannan nasu na girmama shugabansu da girmama alfarmar kakinsu. Wannan sahu na Allah wahdahu la sharika lahu. Sai aka ce a daina haɗa sahu. Kai sai da ta kai duk ƙur'anin da yake cikin masallatai an kwashe, kada corona ta taɓa ƙur'anin. La ilaha illallah. Ko mutane suka yadda, mu kan mun ki, mun yadda akwai ciwo, amma ciwo ya taɓa ƙur'ani ban yadda ba. Ina da wannan imanin. Kai sai aka bi ta kan ƙarshen ƙarshen ƙiblar mu, duk ƙur'anin da yake cikin haramin Makka da masallacin manzon Allah sai da aka kwashe, sai feshi. Ka'aba ma feshi yake mata, a hau kai a yi share nan mukamin Ibrahim, Hajar Ismail, wane ne Hajar Ismail, duk ana musu feshi, ana gogewa, ana gogewa. Ni ko yana kallo, imani na ƙarya kake ka wanke Ka'aba, sai dai Ka'aba ta wanke ka. Fal ya abudu rabba hazal bait. Duka wannan Allah muka taba, sai ya haɗa mu da karnukan zamani, bari su yi mana azaba. Abu ɗaya ne ba a yi ba akan corona, ban sani ba ko in na faɗa ko kuma in bari wani ya canka. Abu ɗaya ne ban ji an yi ba, a ce kada miji ya kwanta kusa da matarsa, kada mata ta kwanta kusa da mijinta. Wannan ne ban ji ba, ban sani ba ko cikin ko wani ya ji. Sai da ta kai gaisuwa ma, gaisuwa fa wannan, salamu alaikum, annabi ya ce in kun haɗa hannu ba za ku rabu ba sai Allah ya muku gafara.
Sai da ta kai babban mutum sai maka haka, ɗan gwadungu fara ta ɗan gwadungu ya maka dungu, kai ma kamar dungu. Ya kamata yan uwa musulmi ku dinga nutsuwa. In muka bar Allah, muka ji ban ba ma tsoron Allah, sai ya haɗa mu da kannukansa sun cije mu, kuma dole mu yi musu biyayya. Amma kai wa Allah biyayya da Annabi Muhammadu, duk abin da ya taso ba abin da zai tayar ma da hankali. Da Annabi ke cewa ga fitina nan, fitina ga ta nan, kurma, bebiya, makauniya, ba ta ji, ba ta gani, ba ta magana. Fitina kurma, bebiya, makauniya, ba ta ji, ba ta gani, ba ta magana. Kuma manzo Allah ya ce in kun yi wa Allah fito na fito, sai ya haɗa ku da cututtukan da magabata ba su ma san irin wannan cututtukan ba, ba sani ba. Da yawa yanzu likitocinmu na musulmi wallahi wani ciwon ba sani ba, sai dai su yi dabara a baka allura ka samu ka ɗan yi bacci, ka ɗan huta, kar ka damu jama'a. Amma ciwon ya gwada, ya gwada, bai ga komai ba. To idan ana wa Allah fito na fito, zina, luwaɗi, cin riba, rantsuwa da girman Allah kan ƙarya. Yanzu azumin nan, daga farkon azumi zuwa yanzu, da Allah zai toni asirin wanda suka yi maguɗi da kayan da musulmi zai buɗe baki, in an nuna ma wani, wallahi ba za ka yadda ba. Macuci, azzalimi, ba shi da wanda zai cuta sai ɗan uwansa mai sallah, mai azumi zai cuta, kuma ya koma gefe ya ce za shi umura ko haji na inna alhamdu wa ni'mata laka wal mulk. Ya zana cewa makan ma za ta koma miliyan 2.5, ana ma faɗa da haka take. Jirgin jirgin ne, makan makan ce, hanyar hanyar ce. Mun taɓa Allah kuma ana ma karɓar, ba ma sai kayan sa'a za ka ba. Labbaika Allahumma labbaika, in na kirki ne Allah ce maka labbaika labbaika wa sa'adaika. In ba na kirki ba ne kai ka ce labbaika Allahumma labbaika, Allah ya ce la labbaika wala sa'adaika, ba arzikin. Ku yi hajji kafin a hana. Wasu malamai suka ce ku yi hajji kafin a daina karɓar ladan hajjin, saboda zuwa hajjin ya zama jafa'i. Yanzu wani abu kuma da aka ɗauka mummunan abu, mummunan abu, 419, wai sai ka ga musulmi a masallacin Annabi da wayar hannu ina cewa ga mu kusa da manzo Allah, ga mu, ga mu sallallahu alaihi wasallam. Wani yana ɗaukar sa a hoto, wai damfara a gaban Annabi. Kowa ya faɗi bukatarsa, kowa ya faɗi bukatarsa, ga mu a gurin, ga malama muna tare da shi, ayi addu'a, alga ta malam, suna jin a Najeriya, ayi musu addu'a. Shi kuma ya ce to kowa ya kulle, kowa ya ɗabi ya sa, in mun zo a kawo sadaka, in mun dawo. Wallahi jama'a, mu daina wasa da addini. Wani kuma ya gan shi a ƙofar Ka'aba ko jikin Makama Ibrahim, wani na haska shi, ina cewa Allah, wani ɗin nan, Allah, Allah ka dube shi, wallahi kujerarsa ce, ya Ubangiji, wani ɗin nan ka kada shi, wani ɗin ya kada wa, me zai, me ya riba kan ya faɗi a Ka'aba? Kada addu'a wani ya faɗi, kada addu'a wani ya kama, kana kiran sunansa, kuma ba dan Allah kake ba, a'a, da dan Allah kake. Allah ya tamana za ta tafi, Allah ya mana addu'a, na tsaya ina neman mukami, Allah ya bani. Kowa ma bai ji ba. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadina. A zuciyarka, Allah, bawanka wani yana kyautata min, ya Allah, yana yi min alheri, ya Allah, ya roƙe ni in na zo in masa addu'a. Allah, abin nan da yake nema, Allah kafi ni sani, Allah ka biya masa buƙata ta alheri. Ai ka yi addu'a ta yi, amma ka ɗau wayar hannu ana ɗaukar ka, in an jima kuma kikir kikir ka tura masa, ranka ya daɗe, ai mun yi addu'a, gashi nan ma na turo maka. Wannan ba addu'a ba ce. Ku daina.
Ku daina. Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Allah na da sunaye, duk abin da zai baka in ka roki Allah, Allah zai baka. Kai wa mutum addu'a ta soyayya a gaban Annabi, a gaban ɗakin Allah, addu'a ta soyayya, ko ya maka, ya roƙe ka albarka, wani za a tafi da Allah imin addu'a, kai mar ba laifi kai ba. Amma a ɗauki wayar hannu yanzu ta zama abin wasa. A'a, wannan yan uwa musulmi, ina ba da shawara mu ji tsoron Allah. Na yi magana kwanaki akan masallacin Juma'a na Fage na waje, kuma na sami goyon baya daga Allah, amma ban sami cikakken goyon baya daga almajirai ba. Almajiran da suke kan wasu kujeru suna jin tsoron in suka fito suka yi magana akan wannan masallaci, kujerunsu za su girgide. Sun manta Allah. Fabtagu inda Allahi rizqa, kuma fa innal izzata lillahi jami'a. Girma na Allah ne, girma na Allah ne. A wannan kujerar ta wannan makarantar sai da na shugabanci hukumar jin daɗin alhazai ta Kano karo na ɗaya zamanin Kabiru Gaya, kuma na zama super chairman. Zamanin Abdullahi Wase na kuma shugabantar kujerar alhazai, jagorancin hukuma karo na biyu a zamanin Abdullahi Wase. A zamanin Indatsu na wakilci, na shiga kwamiti mai ƙarfi na delegate zuwa Saudi Arabia. Haka a zamanin Idris Garba, ina alfahari, gwamna Idris Garba, har na shiga cikin Ka'aba, domin na zama wakili a kwamitin musabakar Alƙur'ani ta jihar Kano. Yaranmu da suka ci gasa, da safe aka buɗe Ka'aba, muka tattaka muka shiga ciki. Wani ya ce, "Tijjani, kar ka shiga, in ka shiga ba a dawowa." Na ce, "In na tafi in karin dawo." Muka shiga ciki, kowa ya juya wa ɗan uwansa baya, muka yi sallah. Wannan yana kallon wannan bango, wani yana kallon wannan bango, wannan na kallon wannan bango, wannan na kallon wannan bango. Muka yi sallah, muka yi addu'a. Na yi alfaharin wannan, na ji daɗi, na ji daɗin wannan, yan uwa musulmi. Sannan a wa'azi gama gari, alhamdulillahi, na yi aikin hajji a wa'azi. A wakilci na shiga Lan Ansabe shekara 4, hukuma ta ƙasa da Safiyo. Kai almajiri mai jin tsoron kujera, Allah ne yake ba da kujerun. Ya bani, ni ba dokta ko profesa ba, ɗan firamare, ɗan firamare, ban ma ƙarasa ma sakandaren ba. Na ga arzikin iyaye, na ga arzikin malamai. Shekara 4 a Lan Ansabe, kai na san sai ka kai takardarka ta dokta ma sannan za a baka. Na dawo Kasefa, nan ma shekara 4 na yi a can Lan Ansabe. Sa'idu Gwarzo ne ciyaman ɗina a Lan Ansabe, Allah ji kansa. A Lan Ansabe, Salisu Buhari, Allah ji kansa, shine ciyaman ɗina. Na dawo rediyo da talabijin na Kano, nan ma shekara 4. Alhaji Magaji Ɗan Batta, Allah ji kansa, shine ciyaman ɗina. Ana jina da kyau? Na dawo kuma Women Commission, Sheikh Malam Ibrahim Umar Kabo shine shugabana, Allah ya ji kansa, Allah ya musu gafara. Kaga wannan a yanzu ba za ka iya hawa wannan kujerar ba, ana ɗora ka wani zai bugo ka. In delegate ne kuma, Janar Babangida ya sa delegate ɗin haji, Janar Gado Nasko shi ne ciyaman ɗina. Abacha ya sa ni delegate na haji.
Sarkin Musulmi Maccido, Allah jikansa, shine ciyaman ɗina. Na shekara ta biyu, Lamidan Adamawa ne ciyaman ɗina. Shekara ta uku, Shehun Borno ne ciyaman ɗina. Shekara ta huɗu, Sarkin Katsina ne ciyaman ɗina. Ba gidaje ba ne ni. Saboda ina baka shawara ne ka nema a gurin Allah. Da na yi magana masallacin nan, wallahi ban yi da wata niyya don ɓata wani ba. Ni ina ruwana da gwamnati? Ca ne malamai su tashi su kare darajar ɗakin Allah. Wa annal masajida. Mace ce baƙar fata take tsince tsinke da wani yayi a masallacin Manzon Allah. A duba wannan masallacin fa na da, yimbu ne, ƙasa ce, ba fa siminti. Rufin masallacin ma abin nan ne, dabino ne da mai da kaba. Wani lokacin an yi ruwa fa akan tabo ake sujada. Annabi ya nemi wannan matar kwana, ice ba ice ina matar nan mai tsince kazanta a masallaci? Ce Rasulullah, ai ta rasu. Annabi ya ce fa halla azantumuni, ya ba za ku gaya mun ba? Ya ba za ku gaya mun ba? Annabi ya ce ku mu je kabarinta. Sahabbai suka biyo annabi, ya Rasulullah, ga kabarin. Annabi ya tsaya, sahabbai suka yi sahu, annabi ya mata sallah. Ya ce na ganta tana ninkaya a cikin gidan aljanna. Ba limamiya bace, ba ladan bace, a'a, najisa take tsincewa. Na roƙe ku don girman Allah, gobe wani ya shiga masallacin Juma'a na Fage ya ga kashi da ƙazanta da take ciki, da yadda arna suke jeho da ƙazanta cikin masallacin, da yadda babu yadda za ka je yanzu ka ajiye. Shine masallaci na biyu a arewacin Najeriya. Duk wannan masallacin gaba ɗaya, wannan shine na biyu bayan na cikin gari. Garuruwa da yawa kafin su, wallahi wannan masallacin shi suka sani. 'Yan boko na Najeriya da 'ya'yan sarakunan nan duk da kuke gani yanzu, 'ya'yan sarakunan nan na arewacin Najeriya kaf, wanda iyaye suka turo su Kano suka yi karatu, sun yi alfahari da masallacin Juma'ar waje bayan na cikin birni. Amma yau ba inda za ka je ka ajiye mota ka shiga masallacin ka yi sallah, ko ka ajiye babur ɗinka ka shiga masallacin ka yi sallah. Waɗanda ba musulmi ba sun kewaye gurin, amma sayar musu, kuma an rasa mai magana. Ta ai nima da ne magana suka yi shiru, yadda kake da kwankwame na fi ka kwankwame nima. Wallahi kwan na gaya muku wannan. Kar ka ga ina tafiya ni kadai na fito. A'a, haba malam, ba ni kadai ba ne, ina da kariyar Allah. Li'ilafi da ƙulhuwa da falaki da nasu ta yi samun. Kuma irin wannan ma in ka mutu, ka mutu akan gwadaban da Allah yake so. Ya ga 'yan ga Kantin Kwari, 'yan tebura fa sun kare teburansu. Ka fita nan yanzu ka gani akwai tebura, gari in ya waye kowa da nasa. Kada ka gansu haka wai, kowa da nasa. 'Yan babura ma sun yi tawaye, an taɓa su. Me yasa almajirai ba za su yi tawaye akan ɗakin Allah ba? A je masallacin a gani. Kuma shekara 20 da wani abu da na yi a masallacin, ko kwabo ba a taɓa bani ba, don na ce bani da buƙata. Kuma haka yadda kaga mun zauna ɗin nan, haka Sarkin Kano Ado, Allah ya gafarta masa, yake zama da Ladiman Kano Tijjani Hashimi yana gefe, Allah ya gafarta masa, ba ɗakin Kano da Allah ya gafarta musu, wanar Kano, wane wane wane, akan tebur muke zama. Ya ce to magana masallaci kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, inda za a kyautata wancan masallaci na waje da wannan. Haka ake zaman. Mu zauna mu alfahari ne da jin daɗi, ga mu ga Sarki Ado Bayero akan kujera, maimakon yadda muke zama a fada mai gaisuwa, ga mu ga shi yayi dariya, mu yi dariya, ai barkwanci, muna jin daɗi. Yau a ce kuma ɗakin Allah, ɗakin Allah wanda ba musulmi ba ya kewaye. Wannan ba sai na magana filin idi ba, gashi nan dai kowa ya sani kuma kowa ya gani. Saboda kuna jin tsoro, kuna ni da malamai nake, ni ba ruwana wala da gwamnati.
Yau in malamai suka ce suna so su ga darajar wurin ibada, wallahi tallahi malamai sai su kafa gwamnati. Mu ake bi sallah, mu muke huɗu ba, mu ne limaman idi, kuma wajen ma ake zuwa da dare neman a yi addu'a a samu ƙuri'a. Mutum ya zo addu'a maka ce an ƙi a yi, ba za a yi ba, Allah kar ya baka. To amma saboda baka da sana'a, ka gani jiya, ka gani jiya na yi latti ban zo ba, ina iya fa ban taso ba, na tafi neman kuɗi. Shi ba zan nema ba. Duk wannan kallon da kuke min, wani kallon da yake min mugun kallo ne, ba ƙauna ta yake ba. Kar ku ɗauka wayar duk gaba ɗaya kuna so na. Wa in yakadu allazina kafaru lamma wai quluna me inna wa ma huwa illa zikrun. Ba duk wanda yake kallo na yake so na ba. Ban shigo ba sai da nili lafi da kulhuwa da falaki da nasi. Ka kalle ni ko baki na zai rikice. A babana tintini ya so samun nan, mahaifiyata ta so samun nan, kai ne watakila ba a yi maka ba. Saboda haka su masu mulki, duk wanda zai zo ya ce maka haka nan ne, haka nan ne, wallahi tallahi baya ƙaunaka. Ya zo ya gaya maka ranka yarda abin nan da aka yi mutane suna Allah ya isa, to yana ƙaunarka. Ranka da abin da fa da aka yi mutane suna cewa ya yi daidai, mutane sai da wuta, ƙarfe ne sai da wuta. To nan da wani abu ya same ka, shi zai fara gudu, ba zai dawo ba. To wallahi, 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 kun ji na rantse, wallahi duk wanda na san zai tsaya zaɓe, in ina da iko, idan a mazaɓar inda masallacin nan yake, wallahi ko da sunan Allah sai na kada shi in bai taimaki ɗakin Allah nan ba. Kuma ina roƙon ku don girman Allah, ku taimake mu da addu'a. Duk wanda yake da halin da zai ceci masallacin nan, ya tsabtace shi, ya tsabtace shi daga makiya addinin musulunci, kafirai, yadda suka yi masa ƙawanya, suka kewaye shi, suke ɗiban ƙazanta suna zubawa a ciki. Na roƙe ku don girman Annabi Muhammadu, ku taya mu da addu'a. Duk wanda yake da halin da zai taimaki masallacin nan ya ƙi, Allah karka bashi ya zauna lafiya. Don abin ba na wasa ba ne. Ka je ka taɓa dimokuraɗiyya yau, gobe za a kama ka. Ka fito ka ce dimokuraɗiyya ƙarya ce yau, ka zagi dimokuraɗiyya, ka zagi 'yan dimokuraɗiyya, gobe ba za ka fito ba. Amma yau shi kenan ka zagi ɗakin Allah, ka gaya wa Annabi bakar magana, ba wanda zai ma magana. Ai duka sunan almajiran suna hudubar masallaci, suna hudubar, suna kallo, kuma suna wuce masallacin. Sai dai mutum ya bugun waya, ma Tijani, wallahi abin da ka faɗa gaskiya ne, wallahi muna goyon bayan ka, amma a zuciyarmu. To amma fito mana kai ma a gurin karatun ka faɗa, ka ci abin da ake wa ɗakin Allah ba daidai ba ne. Wani na cewa wai tun da ya taɓa mu, geron da muke bashi na azumi da irin kujeru umara da muke raba almajirai ba za mu bashi ba, filin yan bahir ma sai mun tashe shi. Ayya, shekara 37 ba zan sake maimaita irinta a nan ba, ko ina da rai. Na gyara makarantar mahaifina da mahaifiyata, na sa kwaikwaye, na yi wayarin. Ana cewa in tashi daga nan sai in koma can kuma in ga mai tashi na. Wanda zai tashe ni bai wa ubansa da uwarsa irin wannan makarantar ba. Wanda kuma suka kewaye shi suke gaya mar cewa a tashe ni, ba wanda ya wa uwarsa da ubansa irin wannan. Kuma kafin su zo sai da suka zage wani, shi ma yi tafi za su zage shi. Wannan na gaya muku, in na tashi nan ni kaɗai zan yi tafiya ta gida, kuma ni kaɗai zan taho. Saboda haka wallahi, wallahi, wallahi mu tsaya akan Allah da Annabi Muhammad. Wallahi mu tsaya mu kare sha'airullah. In dai mace baka fata tana gyara masallaci, Annabi ya yi mata sallah bayan ta mutu, ya ganta a gidan aljanna, ina wanda kuma da bakinsa da yawunsa aka hada baki da shi aka lalata masallaci?
In ka tafi yau, kar Allah ya sa ka dawo gobe. In ka ga ranka ya ɓaci, kar ka dawo. Wai ni ai na kana taɓa ni ma zan taɓa ka. Na san lagon ka, ka san lagona. Shikenan, Allah ke mana albarka. Akwai wannan shi 10 ta ƙarshe. Jiya na fara magana a nan, ana sallah ta tahajjudi, kuma na yi magana akan mata. Cikin dare za ka yi ta gamuwa da matan aure, yara da zawarawa suna dosar masallaci da risho da kayan abinci da wannan da wannan. To ya kamata 'yan uwa mu duba Allah. Limaman da suke sallah a wannan masallatai su zuba almajiransu masu ƙaunarsu don Allah. Kai, ku fita waje, me kuke gani game da mata? Matan nan da suke zuwa da izinin mazansu, ko ku a'a fito na fito suke yi? To amma ga saƙo daga Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Imamu Tabarani, wannan saƙo Ummu Salamata, matar Annabi Muhammadu, kowa da ya san matsayinta, dattijuwa ce, ƙwararriya ce, Allah ya mata baiwa da basira. Lokacin da Annabi ya zo zai shiga Makka, ba a bashi ba. Umma Salama, Annabi ya gaya wa sahabbansa su soke abin layya, su soke su yi aski. Sahabbai suka tsaya suka yi shiru. Ta ce, "Ya Rasulullahi, tashi ka yi da kanka, in sun gani za su yi." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi yayi da yayi, su ma suka yi. To Umma Salama ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Salatul mar'ati fi baitiha khairun min salatiha fi hujratiha." Mace ta yi sallah cikin ɗakinta can ya fi ta yi sallah a falanta. Wa salatuha fi hujratiha khairun min salatiha fi dariha. Mace ta yi sallah a falanta ya fi ta yi sallah a tsakar gida. Wa salatuha fi dariha khairun min salatiha kharija ko kharijan. Ta yi sallah a gida ya fi ta fita waje ta je ta yi sallah. Wannan Ummu Salamata, matar Annabi. To sai kuma ga wani hadisi na Abu Dauda. Abdullahi dan Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La tamna'u nisa'akum almasajida." Za ka yi karo da wannan hadisin. Kada ku hana matanku zuwa masallaci. Sai kuma Annabi ya ce, "Wa buyutuhunna khairul lahunna," amma sallarsu a gida ta fi a masallaci. An ji wannan? Kar ku hana matanku zuwa masallaci, amma sallarsu a gida ta fi zuwa masallaci. Wannan fa Annabi yana magana a masallacinsa na Madina. Mace ta yi sallah a gida ya fi ta zo masallacinsa. Wa anhu, kuma Annabi ya ce, "Almar'atu auratu," mace al'aura ce. "Fa innaha idza harajat min baitiha," idan mace ta fito daga gida sai shedan ya biyo ta, shedan zai biyo ta. "Wa innaha la takunu aqraba ila Allah minha fi qa'r baitiha." In dai mace na son ta zama tare da Allah da manzon Allah, to cikin ƙuryar gidanta, ƙuryar ɗaki. Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisi. Abi Darda'i, Allah ya kara mar yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Fadalus salati fil masjidil harami ala ghairihi 100,000 salatin." Sallah a masallacin Ka'aba sallah 100,000. Wa fi masjidi alfu salatin, sallah a masallaci na sallah 1,000. Wa fi masjidi Baitul Muqaddas 500 salatin, a masallacin Qudus kuma sallah ɗaya lada 500. To wannan an kawo wannan domin Abinda mata suke yanzu da yawa, abinda mata suke yanzu da yawa a masallatai, su shafa turare, su yi ado, su sa tufa mai kyalkyalin da in ka kalle ta sai ka waiwaya, ta ƙunshi na hannu ko na kafa, in ka kalla sai ka waiwaya, ya zama hatsari. Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce khairu masajidin nisa'i ka'ar buyutihinna, fiyayyen inda mace za ta yi sallah ƙuriyar ɗakinta. Imamu Ahmad da Hakim sun ruwaito wannan, inda mace za ta yi sallah ƙuriyar ɗakinta. Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara marida, ya ce a habbin salati lil mar'ati ila Allah, annabi ya ce mafi soyuwar inda mace za ta yi sallah inda Allah yake so, fi baitiha zulmatan, inda ma ba fitila a cikin ɗakin nata, ta yi sallar a duhu ya ma fi ta yi sallar a haske. Imam Ibn Khuzaima ya rawaito wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa salatul mar'ati fi baitiha afdalu min salatiha fi hujratiha, wa salatuha fi makhdiha afdalu min salatiha fi baitiha. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara maimaitawa, sallar mace fa a ɗakinta ya fita fito zuwa masallaci. Ana maimaitawa. To balle cikin dare ki baro mijinki ki taho daga gamar ga gamar ga gamar ga gam za ki tahajjudi, kuma ki dawo ki bacci, ba ki sallah asuba ba. Kai ma haka ki ai, ka je ka dawo ƙarfe 3 dare ka gaji, ka zo ka yi bacci, baka farka ba sai da gari ya waye, rana ta bullo. Sallar raka'a tayil fijiri, wannan raka'a biyu da ake kafin asuba, ta fi wannan tahajjudin a gurin Allah, domin annabi ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha. A sai da Aisha ta ce ban taba ganin abin da annabi yake gaggawari raka'a biyu irin raka'a tayil fijiri ba. To ka je ka yi tahajjudi, ka da gida ka yi bacci, sai da gari ya waye, rana ta bullo, sai ka farka, wai sa ka? Wannan ake so. Tahajjudi da ashen shafa'i da wutiri da raka'a ta fijiri sun fi su ƙarfi. To in ka ce za ka yi wannan yanzu, waɗannan sababbin limaman sai su ɗauko maka wani hadisi sabo, saboda suna son su burge, sun iya karatu, sun iya hadda, sun iya murya, saboda ka je wajen ka dinga cewa baka masa. Kuma ga gaskiyar magana. Ibn Huzaima kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatiha fi dariha afdal min salatiha fi masjidi, sallarta a gida ya fita ya sallah a masallaci na, wa in kana masjidin Makkata aw Madina aw Baitul Muqaddas. Sai dai ki je dan neman falalar Allah, amma sallah a ɗakin mijinki ya fi waɗannan. To ya za mu yanzu? Ba wanda kuma ya isa ya ce wannan ƙarya ne. Khairu sufufin rijali awwaluha, fiyayyen sahun maza sahun gaba, wa khairu sufufin nisa'i akhiruha, fiyayyen sahun mata a baya, wa sharruha awwaluha, sharrin sahun mata a ce ga mace a gaban masallaci tana sallah. Anya wace irin sallah namiji zai yi? Ga mace a gabanka, kai kuma ka tara sallah, kuma ta riga ka ruku'u, me za ka kalla? Kai ma kana dariya. To yan uwa mai hatara. Umma Humaidin wata baiwa Allah ce, imra'atu Abi Humaidin as-Sa'idi, ta zo gurin Annabi Muhammad ta ce ya Rasulullahi, inni uhibbu salatu ma'aka, ya Rasulullahi, ni dai wallahi ina son sallah tare da kai. Sahabiya ce a Madina, yar Madina, cikakkiyar Balarabiya, Sahabiyar Annabi Muhammadu. Annabi ya ce, "Kad alimtu annaki tuhibbina salatu ma'i, na san kina son sallah tare da ni. Wa salatuki fi baitiki khairun min salatiki fi hujratiki, sallarki a ɗakinki ya fi ki sallah a falanki. Wa salatiki fi hujratiki khairun min salatiki fi dariki, sallarki a falanki ya fi ki sallah a tsakar gidanki. Wa salatiki fi dariki khairun min salatiki fi masjidi qaumiki, ki sallah a gidanki ya fi ki sallah a masallacin unguwarku. Wa salatiki fi masjidi qaumiki khairun min salatiki fi masjidi, ki sallah a masallacin kusa da gidanku ya fi ki zo masallaci na ki sallah." Fa amarat fa buni laha masjidin fi aqsa gairin fi baita. Sai ta ce, "To ya Rasulullahi, zan yi masallaci a cikin ɗakin gidana a can ƙurya." Sai ta sa aka gina mata masallaci a cikin gidanta, can ƙarshen gidan, a nan take sallah. Gata kuma Imam Ahmad da Ibn Huzaima sun rawaito wannan hadisin. Sahabiya ce ta tambayi Annabi, so take ta riƙa fita. Ai Sayyidina Umar ya aka yi da matarsa, tana son zuwa masallaci, ya nemi ya hana. Da ya ga abu ya kai intaha dai, sannan sai ya laɓe. Da ya laɓe ta zo wucewa, sai kai mata garima, sai gudu da sai gida. Da ya dawo ca, ban ganki a masallaci? Ce, kai, gari ya ɓaci, ai da kyar na zo gida, gari ya ɓaci. Ba zai ce ya hana ta ba, saboda Annabi ya ce kar ku hana su. To amma Aisha ma cewa ta yi, da Annabi ya san abin da yanzu, don Allah, irin waɗannan matan da suke zuwa masallaci, irin yadda sahabban Annabi ne suke yi? A duba Allah, don Allah jama'a, ma ajiye san kai da son zuciya. To amma waye babban mai laifi? Liman. Yanzu ma an ka lura yadda masallatan juma'an nan suka yi yawa, waɗansu ma ba ƙibla suke kallo ba, ba ƙibla suke kallo ba. Ya kamata ka kalli alƙibla, ka tsaya ka san sahu. Idan masallacinka ana cika, masallacinka ɗan ƙarami ne ko a cikin unguwa yake, sai ka sa almajiranka ran Juma'a su sa wani alama, ko zare ɗin nan ma, ko zare sai ka siya irin na maɗinka, ko irin dogo igiyar nan inda mutane suke taruwa, sai ka ja wannan zaren ka nuna mutane nan ne ƙibla. Saɓanin masallatai na da, tunda masallatan suna da yawa yanzu, al'umma kullum ƙaruwa take yi. Masallaci ɗaya yayi kaɗan, masallaci biyu yayi kaɗan. Kuma ka yi shi don Allah, ba don riya ba. Ka yi karatun don Allah, ka tara mutanen don Allah, kuma ka ja kunnensu. Sallar Juma'a ba kamar sallar azahar bace, la'asar, magariba, isha'i. A'a, tana da matsayi daban, tana da dokoki. Sallar Juma'a daban, ba kamar kowace sallah bace. Sallar Juma'a tana halatta cikin masallaci da haraban masallaci. Idan sahu daga nan ya kai masallacin Juma'a na cikin birni, ana bin nan masallacin sallah, sallar Juma'a ce. To yanzu na ga masallaci a nan, muna da shi a nan, alhamdulillah. Allah ya canza wa layin suna. Da sunan layin Tidan Lamaruzu, yanzu sai Allah ya zama masallacin Juma'a. Ga masallacin Juma'a da Shehu Tijjani Halifa sai aka Rabi'u, halin da Allah ya bashi yana da shi, ya gina masallaci ya sa sunan ɗaya daga cikin masoyansa. In kai gaba ga masallaci nan na cikin birni. In ka koma daga nan gefe, ga masallaci nan kusa da gidan ruwa. In kai gaba ga masallatan nan ko ina. Na wuce ma da nan na yi latti, na ga ana sallah akan gada. A shi wani masallaci ne kuma akan a kwana singa shi ma. To inda da hali, ya kamata masu sallah a gurin su gangaro da wuri su je su haɗa sahun masallacin, amma akan gada na ga ana sallah. To kaga shi ma, amma ya yi liman bai sani ba, shi sallar sa yake kawai. To shi ma limamin sai ya turo almajiran, sai ce, "Kai, ku hau gada, yaya ake sallar nan ne?" In sun gani su ɗauko masa hoto, ce gayi, sai ya huɗu ba ce, "Jama'a, Sallan nan fita juma'a ba kamar sauran salloli ba ne. Ya ja kunnensu, ya yi musu huɗuba a yadda ya kamata, saboda me? Saboda gamba don a samu ladan Allah Tabaraka wa ta'ala. To ga wannan baiwa Allah, ka gaya wa kowane malami, ka ce Ummu Humaidin sahabiyar Annabi ce, ta ce da Annabi tana son ta dinga sallah tare da shi. Ya ce na sani, amma ke sallah a gida. In can ya ce kar ku hana mata zuwa ɗakin Allah, to nan kuma ga abin da ya gaya ma wata. To mai ƙoƙari yan uwa, Ramadani yana tafiya, Ramadani yana tafiya, ya kamata mu yi ƙoƙari. A wani hadisi, mata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama suna fita zuwa masallaci, amma sallar asuba ba ma a gane su saboda akwai duhun dare. Idan an gama, fai za sallama Nabi sallallahu alaihi wasallam, idan Annabi ya sallama, sai a ce da mutane makanukun hatta yansarifan nisa'u, maza kowa ya zauna, kar ku tashi sai mata sun fita. Mata suna bin Annabi sallah da daddaren asuba. Idan an yi sallama, Annabi ya ce duk a zauna sai mata sun fita, saboda kada ma a gansu. Sai Annabi ya ce inna salatuhunna fi buyutihinna afdalu lahunna. Bayan fa Annabi ya faɗi wannan, ya ce matan nan su yi sallah a gida ya fi su yi sallah a nan. To fa ma zannuka biman takhariju, yaya zatanka da wadda za ta fita mutazayyinatan mutabakhiratan, ta yi ado, ta fesa turare, labisata ahsana siyabiha, ta sa kyakkyawar tufa ta jan hankali. Wa qad qalat Aisha, a sai da Aisha ta ce law aliman nabi sallallahu alaihi wa sallam, da manzon Allah ya san ma a hadasan nisa'u ba da hunna. Aisha ce take faɗa, da Annabi ya san abin da mata suka kirkira bayan ya bar duniya, lamana a hunnar khuruja ila masjidi, da Annabi ya hana mata fita masallaci. To wannan fa Aisha ce matar Annabi take faɗa, da Annabi ya ga abin da suke yi da yana nan zai hana su. Wa kharaja Dabarani ana biya Amru annahu ra'a Abdullahi bin Mas'ud, ya ga Abdullahi dan Mas'ud yukhrijun nisa a yawmul juma'a, yana koran mata daga masallacin Annabi ran Juma'a, ina cewa akhrijinna illa biyutukunna, ko ta ku tafi gida, khairin na kunna ya fi alheri ke kuta. Sahabin Annabi ne. To wanda ya gina masallaci kuma don Allah, Allah zai gina masa gida a gidan aljanna. To wanda yake kazanta masallaci ba, shi kuma mai za a mar? Na dai sake dawo. Man bana lillahi masjidan banallahu baitan fil janna. Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisi. To Wasilatu dan Asqain, ji wani bawan Allah Bashir dan Hanna ya ce wani bawan Allah ya zo ya muna masallaci ya mana sallama, muna gini, ya ce na ji Annabi na cewa man bana masjidan, wanda ya gina masallaci ana sallah a ciki, Allah zai gina masa fiye da shi a gidan aljanna. Allah ka gina mana saboda albarka Annabi Muhammad. Yan uwa, ni dai na yi nawa, na gaya muku masallatai ba sai na fage ba, ko na ina in kun ga zai zama ƙazamin masallaci, saboda shi masallaci Allah ne ya sa mar suna, ba mu ba ne ba. Ya ce wa annal masajida, wa annal masajida. To shi yasa ba in ka lura ma ai ba kasuwa bace masallaci, ba a sai da sayarwa, ba a cigiya. In kai cigiya a masallaci sai a ce kada Allah ya baka, kar Allah ya sa ka gani. Kuma ba nan kasuwar lahira ce masallaci, a je kasuwar duniya. Khairul baqa, fiyayyen guri in ji manzo Allah, masallaci. Sharrul baqa in ji Annabi, kasuwa. Nan ake rantsuwa da girman Allah kan ƙarya, a haɗa abu mai kyau da mara kyau.
Manzo Allah ya wuce kasuwa, sai ya ga wani gari, sai manzo Allah ya sa hannunsa a cikin garin, sai ya lima, sai ya ji danshi a ƙasa, sai ce, na mai garin nan? Ya Rasulullahi, ni ne. Sai ce, zo, ya na ji can sama a bushe, nan ƙasa danshi? Sai ce, ya Rasulullahi, ai ruwan sama ne ya taba. Sai ce, me yasa baka dawo da na ƙasan ya koma sama ba dan mutane su gani? Man gashana fa laysa minna. To shi masallaci wani guri ne an hana ma a tofar da miyau a gaba. Wane ne zai tofa yawu ko majina a fuskar ubangijinsa? To masallaci ɗakin Allah ne, inda kake kallo ƙibla ce, kana kallon zatin Allah, kana wa Allah kirari, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ina gabanka, maliki, shi ka san da kai, maliki yawmiddin, kana roƙo, iyyaka na'budu wa iyyaka shi ya za a'a, in an tofa maka miyau a fuskar ka zaka ji daɗi? Sai a masallaci, sai a masallaci. Ba ma jin kunya. Coci nawa ne a Kano? Coci nawa ne a Kano? Kaga wani musulmi ya ji ya yi kanti a jikin cocin? A amma ai wanda suka yi cocin ba garinsu ba ne ma, baƙi ne zuwa suka yi, ko haihuwarsu aka yi a nan. Addinin musulunci shine mai rinjaye. Amma masallaci nawa za a gani da wanda ba musulmi yana gurin? To ku yi ɗamara, ina roƙonku nan, na tabbata nan gaba cikin ku in Allah yadda za a samu kansila ko za a samu ciyaman, ila a samu gwamna, in Allah ya bayar ma sai a samu shugaban ƙasa. Ba sai nan majalisun ba, a'a, ko cikin gari, ko a ƙauye, ko a wani gari, ko a wata jiha, duk yadda aka ta yadda kuka tare nan, wasu ma sun taru a can. Ba sani ba baɗi, domin baɗi yanzu duk wani mai gadara da wata kujera ta fa tafi. Don gane ku sani zai dawo gida. Wa laysa lil insani illa ma sa'a. Kuma in yayi kirki ya biyo shi, in bai kirki ba rashin kirkin ya biyo shi. Amma yanzu komai za ka iya yi. Shekara 7 ta ƙare, ta 8 ga ta a gaba. To yan uwa, mu yi ƙoƙari da Allah. Wa'azi idan an gaya ma kamar likita ne ya maka allura, ya soka maka allura da zafi, amma in ya ɗura maka maganin da daɗi kuma za ka warke. Saboda haka yan uwa, Allah da annabi, kar mu zama wannan kujerar da ake zama a kai ta wa'azi kujerar manzon Allah ce. Ko ka faɗa abin da annabi ya faɗa da Allah, ko kuma ka ci buguzun da kujerar Allah kuma ya tambaye ka. Wannan abin da nake faɗa Allah zai tambaye ni. Inda kyakkyawan niyya na yi Allah zai tambaye ni, inda mummunan niyya na yi Allah zai tambaye ni. Ko karin yi ma da niyyar in bata wani, a'a, na yi kawai ya wajaba ne in tsaya in kare mutuncin addini na. Amma na gaya muku gobe kowa ya je masallacin waje yawo ya kallo, don girman Allah ka je a ƙasa ka shiga ka kewaya, har noman masara ake a gurin. A ciki cikin wannan masallacin za ka iya gina university a ciki, irin wannan university da ake yin ta na zamani. Girman gurin ba abin da ba za ka iya ba. To amma haka yake. In magana ce na yi yanzu ma na sake, kar in zauna, kar a kar gobe in an zo a hana ni zama a filin yan bahi ɗin. Allah ya mana gafara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
An gama? A wannan sai mun ya kuma ya kori shaidan, sai mun yi karatun. Mu je.
بسم الله الرحمن الرحيم. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له
ناصحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidil fatihil khatimi wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Ana magana jiya, Alqur'ani yana gaya mana mahaifiyar Annabi Musa ta jefa shi a ruwa, hankalinta ya tashi, kuma ta ji labari an ɗauki Annabi Musa a cikin akwatu. Ba jinjiri ba ne, a'a, shekarunsu ne dai bai yawa ba. Karka ce ma jinjiri, ba shi da shekaru dai a lokacin masu yawa, amma babba ne. Ta ce da yar uwarsa, "Je ki ki gani." Ta leƙa ta gani, ga Annabi Musa ana ta bashi nono, amma ya ƙi karɓa. Shine Allah yake gaya wa Annabi Muhammad, wa haramna ko?
Na'am.
Wa haramna alaihi almaradi'a, muka haramtawa ko kuma muka Annabi Musa ya kyamaci shan nonon wata mace min qabl, kafin mahaifiyarsa ta zo. To yar uwarsa da ta ga ana kawo mata, kowace mace mai daɗin ƙunshin nono, mai ‘ya'ya, mai kaza, sai ta zo za ta ba ɗan sarki. Annabi Musa ya zama kamar ɗan sarki a fadar Fir'aunu, domin Asiya mata Fir'aunu ta rungume kayanta, da an ba da an ta mutum ta rungume shi. Annabi Musa ko kallonta ba zai ba. In ta motsa min nono sai ya kisha, sai kawai kai kamar wari nonon yake yi. Faƙalat, ‘yar uwar Annabi Musa sai ce, "Hal adullukum, bana nuna muku ba, ala ahli baitin, akwai wata baiwar Allah, wani gida ne babba, yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihuna, za su reni yaron nan su yi mata tarbiyya, in ta baki nono ina kyakkyawan za ta karɓa." Sai suka ce a zo da ita. Aka kawo mahaifiyar Annabi Musa. Kaga Allah ya cika mata alkawari da ya ce zan dawo miki da shi, sashi a ruwan, ƙyale shi, ki banni da shi, kuma a gidan Fir'aunan zai girma, kuma a nan zai hallaka shi. Shikenan sai ta zo ta ce ina yake? Aka ce gashi. Aka ɗauko Annabi Musa alaihi salam, matan fada duk suna kallo, yana taɓa jikin mahaifiyarsa sai buɗe ido, sai ya kama nono, sai ya sha. Fir'auna ya dube shi ya ce, "Kai," ya ce, "Ke kin san shi ne?" Ta ce, "To ai ni nono na yana da kanshi, in kuma kana shakka a kawo wani jinjirin in bashi." To ba jinjiri, diya yanka su, ba kowa. To Asiya, ai Asiya, yaron nan dai ki dai riƙe shi, ni dai ba. Tun daga ne ba ya ƙauna Annabi Musa, domin kwakwalwarsa da yake dan siyasa ne, ya an ana cewa ko intelligent ko ne, ya riga ya gane wannan sai an yi rigima da shi nan gaba. Tun fa yana zanin goyon. To shine Allah yake gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, me ya ce?
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم
لا يعلمون. Da ta bashi nono ya karɓa, Asiya ta yi murna, sai aka dinga kyauta, sai aka dinga kawo mahaifiyar Annabi Musa kyauta kuma. Sai aka so ta a fada, aka ce to ki tafi da shi. Kaga ya dawo gida. Eh, kuma kowane lokaci za a dinga kawo shi ziyara a gida, za a je ziyara kuma za a kawo shi ziyara. Kai, Allah hakimu. A haka sai dai shekara wajen 30 da wani abu a gidan. Shi da laki shafara dirnahu ila ummihi. Muka da wannan Allah ne ke ga manzo Allah, muka dawo da Annabi Musa wajen mahaifiyarsa, kai ta karra ainuha, dan idaniyarta ta nutsu, wala ta hazan, ba bakin ciki, wala ta alama, dan ta sani, anna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne, walakin na aktharuhum la ya'lamuna, mafi yawan su ba sani ba. To Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana wannan babban gida wanda ƙarshe shi zai rusa gidan.
Gidan kafirci ne, sai ya mai da shi nan gaba gidan musulunci. To yana nan yaya shekaru.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Muhsinin. Walamma balaga ashuddahu, da Annabi Musa alayhi salam ya kai mataƙar girmansa shekaru, dama mai girman ne, wasu waye doshi 40, Allah ce ate na hukuma wa ilma, maka bashi sani na rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya da ilimi. Wa kazalika najzil muhsinina, haka muke sakamako ga duk wanda ya kyautata tsakaninsa da Allah. Kai ma Allah sai ya ma kyakkyawan sakamako. Allah ke mana gafara, Allah ya sa cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau, Allah ya karfa mana asiri duniya da lahira. Salati 10 ga annabi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Wanda ne ya shiga masallacin waje gobe in muna karatu, zan ce da Allah, zan ce da Allah wanda ya shiga ya ga abin da yake daga hannu. Gobe zan yi wannan, zan san an shiga ko ba shiga ba. Sai idan kada zo ina ta surutu wani ya ce a'a ai yan kasuwa nake suka, kuma ni ba fa gwamnati nake nema ta gyara ba, a'a malamai nake nema da 'ya'yan malamai. An gane? Ba fa da gwamnati nake ba, malamai nake so su tashi su gyara ɗakin Allah. Su
Sun fi guda 50 a cikin ana ruwan sama ma sau wajen guda 10 duk ba a sallah a ciki. A yanzu haka ko da muna
To akwai me? To kun ji akwai masal akwai
Saman zuba yake.
Na?
Saman masallacin zuba.
To amma kantinan da suka kewaye masallacin na waye? Na masallaci ne?
Cewa ba na masallacin ba.
Na masallaci ne ba.
Wancan gate din ma na
Sannan daga dama da masallacin, hagu da masallacin shara ce.
A
Ce da kashi yanzu haka.
A'a, ni na ce hannu. Allah ji kan baban kowa, Allah ya gafarta masa. Da yana nan wayo da na samu jagora. Eh, makarantar ku ne jagoran yanzu gaba ɗaya. Eh, ba komai, na ba wani amma ya gudu, ba zai iya ba. Allah ya mana gafara. Jama'a, wannan makaranta tana da buƙata. Fatiha, Allah ka biya mana buƙata don albarka annabi Muhammad. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta alaihim. Jama'a, juma'a ta kusan ƙarshe ko? Eh, akwai shi ne a can ta kusa. Eh, wannan juma'a Allah wanda yake wa gafara a daren nan, Allah ya sa mana cikin su. Allah ka sa mu cikin yantattun bayinka. Allah ka yafe mana. Allah mun tuba. Allah ka yafe mana. Allah ka jikan iyayenmu. Allah ka jikan malamanmu. Allah ka gafarta mana. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka tsare mana imaninmu da addininmu da mutuncinmu. Allah ka sa mu gama lafiya don albarka annabi Muhammadu. Da makaranta qul huwallahu uku. Lam yalid wa lam yulad. Allahu samad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kasar mu Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya kiyaye mana iyakokin ƙasar mu. Akwai bayin Allah da yawa da suka aiko a yi musu addu'a ga iyayensu, Allah ya ji kansu. Ga buƙata Allah ya biya mana gaba ɗaya. Da neman tsari Allah ka kare mu gaba ɗaya. Makaranta qul huwallahu ahad da falaki da nasi da niyyar dafa'i, Allah ka yi mana maganin duk abin da zai cuce mu dan albarka annabi Muhammad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Min sharri ma khalaq. Malikin nasi, ilahin nasi, min aljinnati wan nasi.
Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye bayan mu, ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya tsare mana mutuncin mu da imanin mu da addinin mu. Wannan makaranta Allah ya ƙara mata daraja, Allah ka tsare mana ita, Allah ka mana maganin duk abin da yake damun mu, Allah ka biya mana buƙata don albarka Annabi Muhammadu. Ƙasar mu Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, ba ruwa, ba wuta, ba kwanciyar hankali, ba abinci, babu kuɗi. Allah ka yayi mana. Allah mun tuba, Allah wajen ka muka kai ƙara, ba mu yi ƙara gurin kowa ba. Allah, duk abin da ya sami mu, Allah mun kai ƙara gare ka, mun kai ƙara gare ka, mun kai ƙara gare ka. Allah ka yayi mana. Duk wanda ka sani zaka tambaye shi labari, shi ma labari yake nema. Duk wanda kake ganin zaka gaya masa ya kare ka, shi ma tsoro yake ji. To Allah ka amince mana. Bisirul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yawmiddin. اهدنا الصراط المستقيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفهم الخير.